Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Idan muke karanta muku littafin So Marurin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. A gaggauce cewa mata sauya kaya zuwa nata, ta yi sallama da su. Tana isowa wurin gate ta yi kicibis da Cinyere. Ai kuwa faɗa babu irin wanda cewa ma bata sha a wurinta ba. Tana gargaɗinta da ta fita harkar Hausa Girls ɗin nan, a cewar ta ba karatu ne yake kawo su ba. Ko da an kore su ba su damu ba saboda iyayensu na da hali, wasu kuma aurar da su ake yi ma masu hali kuma babu ruwansu da wahalar rayuwa. Godiya ta yi mata sosai suka yi sallama. A ɓangaren Muhsin kuwa, cikin yaran ofis ɗinsa ne suka ja motar tare da Abba zuwa gida. Ya samu ƙarfin jiki babu laifi. A hanya Abba ke masa faɗa ya daina wasa da cikinsa domin binciken da aka yi ulcer ta daɗe da kama jikinsa. Yanzu rashin cin abinci isasshe a kan lokaci ne ta da ciwon. Kafin su isa gidan, Maryam ta shirya masa abincin da ya fi so da taimakon su Haulat. An gyara gida ko ina sai kamshi yake yi, suna jiran isowarsa. Gaisawa Maryam ta yi da Abba, ya ce a haɗa wa Muhsin ruwa mai ɗumi, ya yi wanka, ya samu ya ci abinci, ya ƙara shan magunguna. Bayanin abin da za a bashi ya yi mata, kuma ya da mata ta dinga kulawa, ya zauna ya ci abinci gudun samun wata matsala. Sannan ya yi alkawarin haɗa masa magungunan gargajiya na ulcer ya kawo musu. Godiya sosai Maryam ta yi wa Abba, sannan ta bi bayan Muhsin. Kiran Musa driver ya yi ya zo ya mai da su gida da yara. Ai kuwa ba a yi mintuna 10 ba sai gashi tare da Inat wadda ta yi waɗannan ta farfesun kayan ciki. Ba su wani jima ba suka yi musu sallama suka tafi. Gidan shiru, kafa ya ɗauke, yana ta bin Maryam da idanu, tana ta langwabewa, tana jansa da hira, alamar ta gama fushin. Bata san kar yake kallonta ba. Bayan sallar isha'i ta sake wata shigar na ƙananan kaya. Ta zo kusa da shi ta kwantar da kanta a saman cinyoyinsa tana hawayen kirsa. Ɗan tsaki ya ja ya ce, "Menene haka kuma?" Ta ce, "Ba kai ne kake fushi da ni ba, bayan ka san ni mace ce mai rauni, kishinka ya zama dole a gare ni saboda soyayyar da ke addabar zuciyata. Dan Allah ka yafe min abin da ya faru jiya, wallahi sharrin shaiɗan ne da ɓacin rai." Shi dariya ma ta bashi ya ce, "Maryam kenan, idan rai ya ɓaci sai hankali ya gushe ko? Ina tunaninki ya tafi da har zaki yi min irin wannan rainin hankalin? Sanadin abin da kika yi ciwo ya taso min saboda yunwa da na yi ni da shi jiya. Gaba ɗaya daga shawarma sai cake da drink a cikina. Kina ganin idan na faɗa wa Inat sanadin ciwo na zaki sake mutunci a idanunta kuwa? Za ta riƙe abin ne a zuciyarta, ba za ki sake jin daɗinta ba. Uwa ta ce, amma kullum tana ƙoƙarin faranta min, balantana ke da kike matata da haƙƙina ya rataya a wuyanki. Na sha faɗa miki ba sau ɗaya ba sau biyu ba, idan za ki yi magana da ni ki dinga tausasa harshenki. Amma ina ba ni da wannan darajar a wurinki. Haka kuma kike kishin wata wai ta ruɗe ni, gashi ba kya iya min biyayya, babu girmamawa." Turo baki ta yi domin idan akwai abin da ta fi tsana bai wuce ta sa ta a gaba kamar 'yan cikinsa yana mata faɗa ba. Ta ce, "Ni dai yanzu dan Allah a bar wannan maganar, na ce ka yafe min, zan gyara insha Allah." Ya ce, "You see, baki yi gyaran ba har yanzu murya na sama da nawa. Ni dai gaskiya nake faɗa miki, wallahi idan baki kama jiki ba abin da kike rainawa wata rana zai zame miki babban damuwa." Shiru ne ya biyo baya, sai ta canja hirar zuwa na soyayya, sai daɗin baki take masa. Dole ya ƙyale ta kawai saboda ya san ko kwana za su yi ana magana ba za ta yarda ta amsa laifinta ba. Cikin farin ciki da faranta zuciyoyin juna suka kasance a wannan dare. Washe gari weekend da wuri ta haɗa masa breakfast mai kyau. Ya cika cikinsa, ta gyara gidan suna makale da juna. Zuwa wani lokaci 'yan dubiya suka yi ta zuwa, ana ta fama da baƙi. Kaf weekend ɗin hankalin Maryam na kan kula da mijinta ne, sosai take taka tsantsan da abin da zai bata masa rai. Wani sashi na zuciyarta na makale da yadda za ta wulaƙanta rayuwar Chioma idan komai ya lafa. Chioma bata sanar da kowa abin da ya faru a school ba domin ta san ba ƙaramin faɗa za ta sha a wurin mama ba. Uwa uba Oga Hussein. Ko da bakin wasa bata yi mafarkin sanar da shi ba gudun bacin ransa. Cikin weekend ɗin sau biyu ta samu waya da shi a gajarce saboda yana gida bai da lafiya. Amma ya mata alƙawarin idan ta gama exam zai haɗa musu get together. Idan kuma Allah ya sa sakamakon jarabawa ya fito ta yi nasara, zai bata surprise wanda ba za ta taɓa mantawa ba har ƙarshen rayuwarta. Ranar Litinin cikin ikon Allah Muhsin ya warke sumul, ya shirya tsaf.
Da abinci shaƙi a wama, a cewar Maryam, saboda kada ciwon sa ya sake tashi, za ta rinka bashi abinci yana zuwa da shi wurin aikin. Ciwo ma kam a ranar suka fara punishment ɗinsu a wahalce, sai nuna su ake yi ana musu dariya saboda azabar sharar hall ɗinsu. Ai kuwa da ciwon baya ta dawo gida, ko karatun arziki bata samu yi ba, ga exam kwana ɗaya rak ya rage musu. Washe gari ma haka suka yi aikinsu da wuri aka shiga aji, har na exam Safiya na makale cikin zuciyarta. Sai gashi ta ganta tsaf a hall ɗaya suke yi exam, abin mamaki. A zuciyar ta ce, dama idan akwai kuɗi komi mai yiwuwa ne. Exam ɗin ta yi zafi sosai, amma dai ta yi nata iya ƙoƙarin. Ga matakan tsaro babu dama, uwa uba babu isasshen lokaci. Courses huɗu ne aka haɗe musu a fefa ɗaya, kuma minti 30 kacal. Ko da suka fito ta so yin magana da Safiya, kawai sai ta tuno da gargaɗin da cinyar ta yi mata, ta ƙyale ta. Washe gari haka suka yi course huɗu, still shi ma dai babu wani sauƙi. A ranar ƙarshe ne aka yi guda uku wanda suka fi kowanne wuta. Kowane ɗalibi ya fito ɗakin jarrabawar da zulumi a zuciyarsa, domin abin ya yi zafi, kasancewar nan gaba walau ka yi nasarar dawowa ko ka faɗi. Shi kenan kuɗinka da lokacinka da kuma wahalarka duk ya tashi a banza. Haka aka yi ta karɓar lambar wayar juna ana ta ban kwana. Ciwo ma gida ta dawo a gajiye, tana ji kamar an cire mata ƙaya daga jikinta. Murna wurin mama da Oji ba a magana, sai fatan samun nasara suke yi mata. Papa dai yana nan abinsa, daga bacci sai neman rigima, babu aikin fari bare na baki, baya kawowa, amma idan an girka shine akan gaba wurin ci. Tun mama na biye masa suna hayaniya har ta gaji ta zuba masa idanu kawai. Wanka ciwo ma ta fara yi kafin ta ci abinci suka wuce kasuwa. A gidan Muhsin kuwa Maryam na matuƙar kyautata wa mijinta, amma babu magana mai daɗi. Kowane lokaci muryarta a sama da nashi. Ya rasa ta hanyar da zai biya canja mata wannan mummunar ɗabi'ar tata. Idanu sosai ta sanya wa mijinta, tsaf take hankalce da takunsa, kowane lokaci tana makale da shi akan waya idan ya fita, idan kuma yana gida wayar ma na wurinta, ba ta ɗaga masa ƙafa. Ganin haka ya samu Hussein ya yi deleting contact ɗin Chioma, saboda dama ya haddace a kwakwalwarsa, sai ya sayi ƙaramar waya da sabon layi wanda ita kaɗai zai rinka kira da shi. Idan ya fita masallaci sallar asuba, daga can zai tsaya ya sha soyayyarsa da Chioma a waya. Ko idan yana ofis, sosai ya adana wayar, a cikin mota ma yake barinta, yadda duk binciken Maryam ba za ta kama shi da laifi ba. Cikin weekend ɗin nan ya ce da Maryam ta shirya kai ta gidan iyayenta ta yi musu yini, saboda tun da aka kawo ta sati na uku kenan ba ta leƙa su ba. Murna kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Abinci mai yawa ta girka musu da wuri ta shirya suka fito. Ya ce, Maryam, wannan irin zumuɗi haka, ba kya ko kishi na? Baki har kunne zaki je wurin Sajiya ko? Dariya ta yi mishi ta ce, kai kuwa Marsin, menene damuwarka? Idan ba za ka iya zama kai kaɗai a gida ba, sai mu zauna tare a can ɗin har in tashi komawa. Ya ce, zan so hakan, amma dai yanzu zan shiga gida, Abba na son ganina, kuma akwai ayyukan da zan rage a ofis. Ta ce, Allah ya taimaka. Suna isa gidan ya raka ta har ciki suka gaisa da sarakansa, sannan ya yi musu sallama akan zai dawo da daddare ya ɗauke ta. Daga nan gidan iyayensa ya nufa, bayan gaishe-gaishe ya keɓe da mahaifinsa. Dalilin da yasa na ce ka zo dama akan maganar Kairat ne, yaron da ke neman aurenta ya yi magana, wai yana son ya turo magabatansa a saka lokacin saboda za a haɗa aurensa da na 'yan uwansa mata. Menene shawararka? Tankwashe kafa yayi da kyau ya ce, alhamdulillah Abba, ai hakan ba matsala ba ce, domin tsakanin karatu da aure babu mai hana wani. Iyaka dai a jaddada musu za ta ci gaba da karatunta. Shikenan, babu damuwa, zan shiga wurin kawunku mu tattauna lokacin da za a ba su. Yace, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zan shiga ofis, akwai ayyukan da nake son ragewa, dama na aje Maryam ne a gidansu. Yace, okay, Allah sarki, abin yayi kyau. Allah ya yi muku albarka ya kawo zuri'a ta gari. Kunya ce ta rufe shi ya sa kai ya fita. Wurin Inat ya dawo inda suke hira da 'yan matan. Kallon Kairat ya yi cikin zola ya ce, Anti Amarya, mun kusa sayar da ke, a bar wannan kicifaffar kafin ita ma ta samu mashinshini. Dan turo baki suka yi, ta ce, yaya, ni ce kicifaffa kuma? Kawai dama baka damu da ni bane sai Kairat ai, idan za ta tafi sai ku tafi tare, ni ma ka ga na huta da ku. Inat ce ta harare ta ce, ke fa baki da kunya, daga wasa sai cin mutunci. Ya ce, ƙyale ta Inat, zan fasa bakin nan nata ne ƙwarai. Kairat sulalewa ta yi ta gudu ɗaki abinta, Haulat uwar gulma ta yi zaune abinta. Inat ta dube ta ce, ke ba mu wuri, zan yi magana da ɗana. Ta ce, kai Inat, mu kuma ‘yan uba ne ko? Hannun Muhsin ya kai zai make ta, ta gudu ɗakin su. Inat ta ƙare masa kallo ta ce, Yaya kuke? Ina ce dai babu wata matsala tsakaninka da Maryam ɗin ko? Ya ce, "Alhamdulillah ina gaskiya da sauƙi." Ta ce, "To alhamdulillah, don Allah ka kula, ba na son jin wani abu ya biyo baya. Ka riƙe matarka da gaskiya, kai ne gaba da ita. Ka rinka haƙuri da ita, ka ringa kai zuciyarka nesa." Ya ce, "Insha Allah zan kiyaye, zan tafi, sai na shigo anjima." Ta ce, "To shikenan, Allah ya tsare ya kuma ba da sa'a." Yana fita gida ya koma ya watsa ruwa, ya sanya ƙananan kaya, abubuwan da zai buƙata ya kwasa ya nufi office. Wayar Chioma ya kira ya ce, "Baby love, how far?" Ta ce, "Too far love, ya weekend ɗin da antita?" Ya ce, "Komi lafiya, tana gaishe ki." Waro idanu ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "A'a, da wasa ne." Ta ce, "Babe, na yi missing ɗinka sosai fa. Yaushe zan ganka domin na yaɗa manufata?" Limshe idanu yayi yana jin sautin muryarta har cikin zuciyarsa. Ya ce, "Yarinyar nan kin sangarta ni da yawa da soyayyarki, shi yasa bana gajiya da jin muryarki." Ta ce, "Ni ma haka, bana gajiya da jin naka, kana ina ne haka?" Ya ce, "Somewhere around, za ni office, akwai aikin da zan rage, ko na biyo mu tafi tare ki taya na aikin." Waro ido ta yi ta ce, "Rufa min asiri da girman kujerarka, sai madam ta saka a ɗaure na ayi." Ya ce, "Baki da dama, yo Allah na tuba, yanzu duniya akwai wanda isa ya ɗaure ki ina nan da rayuwata?" Ya ce, "Ba wannan ba, ki shirya an jima ƙarfe 8 zan biyo mu fita get together." Ta saki ihu har sai da mama ta kalle ta domin suna shirin fita kasuwa ne. Ya ce, "Kada ki kashe min kunne and please ki shirya cikin lokaci." Ta ce, "Ba ka da matsala da ni oga, mama tana jira na, za mu tafi kasuwa, sai na dawo." Sallama suka yi cike da ƙauna, mama dai kallon ikon Allah kawai take. Ta ce, "Chioma, da wa kike waya ne?" Ta ce, "Mama, Oga Muhsin ne ya ce zai zo anjima." Kallo kawai ta bayar tata da shi, ta ce, "Yanzu ke ba za ki fita hanyar mutumin nan ba? A tsaya iya mutunci ko? Ko kin manta yayi aure ne da musulma yar uwarsa, kina ganin za ki samu daman aurensa? Kin manta asali da tushenki, ki kama kanki, ni ba zan hana ki friending nashi ba. Amma maganar aure ba abu ne mai yiwuwa ba sama tsakaninku. Gwara tun lokaci bai ƙure ba, ki fita sabgarsa da maganar soyayya." Wani irin ɓacin rai ne ya ziyarce ta, ta ce, "Mama, ba na son irin wannan maganganu, don Allah ki daina kawai." Ta ce, "Eh lallai ciwo ma abin naki yayi nisa, sai ki duke ni ai, mara kunya kawai. Shi yasa kika daina zuwa church sai kin ga dama ko, saboda musulmi yana son hore miki kunne, mu zuba ni da ke." Maganganu ciwo ma ke yi ciki ciki har suka isa kasuwa tana satar hararar mama. Dab da magariba Muhsin ya koma gida ya nemi abin da zai ci, sannan ya yi wanka zai fito masallaci, sai ga kiran Maryam ya sake shigowa. Tsaki ya ja ya ce, "Amma wannan yarinyar an yi jarababbiya." Aƙalla kiran da ta yi masa yinin ranar bai san adadi ba. Amsa kiran yayi ya ce, "Yaya dai madam, kuna lafiya?" Ta ce, "Ba lafiya ba, kawai kewarka nake yi, don Allah ka zo mu tafi gida. Hajiya ta saka ni a gaba da faɗa, wai Anti Husaina ta bata labarin abin da ya shiga tsakaninmu." Ya ce, "Saboda ba kya son gaskiya shine yasa kike burin barin gidan ko? To ba zan zo yanzu ba sai 10n dare." Magiya ta yi ta yi masa ya ce ba zai zo ba, wai za ta hau a daidaita. Sai da ya tsawatar mata sannan ta shiga hankalinta. Sallah yayi ya koma gidansu, a nan ya ci abincin dare har aka yi sallar isha'i ya yi musu sallama. Cioma ya tura wa sako yana hanya. Dama tun da suka dawo daga kasuwa dab da magariba wanka ta fara yi, ta kama aikin da ta san za ta yi kada ta ɓata lokaci. A shirye take tsafko da ya iso, haka papa ya dinga surutai. Yana faɗin, "Ociyaka, saboda baki da mutunci shine zaki fita, ba za ki bari ya shigo ya gaishe ni ba ko? Ba na son rashin mutunci, ko ba kya son in ci arzikinsa ne?" Ganin fitinar baba ba zai kare ba, sai ta tura wa Muhsin sako akan ya shigo su gaisa da papanta. Muhsin ya cakare cikin English wears ɗinsa 'yan gaske. Ya ajiye motarsa a gefe, a hankali ya nufi cikin gidan. "Excuse," haka ya furta. Papa ya gyara zama ya ce, "Welcome my in-law, ka shigo kawai." Muhsin ya shigo ya zauna a benci inda Papa ya nuna masa. "Ina wuni sir, ya family?" Hannu ya mika wa Muhsin ya ce, "Lafiya lau my in-law, ya aiki?" "Lafiya lau sir. Muna ta jin abin alheri da kai wa family bana nan. Yanzu da na dawo shine na ce a kira min kai mu gaisa, ka yi min welfare. Na san cewa kai custom officer ne." Kunya ne ya kama Chioma kamar ta rusa kuka. Yanda papa ke ƙoƙarin zubar musu da mutunci saboda neman abin duniya. Murmushi kawai Muhsin yayi. Mama ta ce, "My son, tashi ku tafi, dare na yi, Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya." Babu kuɗi jikin Muhsin a lokacin sai a cikin mota, sai ya ji kunya sosai ya rufe shi ya ce, "Amsa, zan ba wa Chioma sako ta kawo maka anjima." Ficewa ya daga gidan, Chioma na mara masa baya. Dogon riga ce A-shape kalar ja. Sai ɗaukar idanu take yi. Ta yane kanta da mayafi, motar ya shiga ita ma ta shiga gefensa. A hankali yake driving yana sakar mata murmushi cike da kulawa har suka isa wurin da suka tafi a lokacin baya. VIP section suka nufa, dama kafin su iso ya yi musu booking.
Small chops da mocktail ne a saman teburin, hannunsa na cikin nata suka zauna dab da juna. Fuskar ta ya shafa ya ce, "Kin yi kyau sosai, baby love." Ta ce, "Kai ma haka, yaya aikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya kasuwar yau?" Ta ce, "Mun gode wa Allah, amma ba kamar lokacin da kake zuwa sayayya wurin mu ba. Kaga kana saya da yawa har da kyauta a sama." Ya ce, "Eh, kin san yanzu na yi aure, bai kamata ina yawan zuwa kasuwa ba. Ba na so madam na zargin wani abu a kanki. But zan dinga aiko Musa driver a dinga yi min yanda aka saba. Ya exam din? Na ji a waya kin ce babu sauƙi ko?" Marare cewa ta yi ta ce, "Abubuwan sai addu'a kawai. Amma exam was very tough. Gashi abin an saka politics a ciki, yawancin student ba mu zauna karatu da su ba, sai lokacin exam za ka yi ta ganin new faces. Waɗanda suke gaba da mu sun ce idan kana son ci gaba da karatun sai an saka follow up." Ya ce, "Wonderful, haka system ɗin ya lalace da yawa kuma. Bari zan yi magana da wani a duba mana, idan akwai taimakon da za a yi mana sai in sani tun da wuri." Ta ce, "An gode sosai, Allah ya sa mu dace." Ya ce, "Amin, kada ki gaji da rashina a kusa da ke. Nan da ɗan lokaci ne ina nan ina mana wani tanadi. Insha Allah ba da jimawa ba zan gabatar da ke gaban iyayena a matsayin wacce zan aura. Kin san ban jima da aure ba, yanzu idan maganan ya fito zan samu matsala da iyayena. Ko kina so hakan ya faru?" Girgiza masa kai tai, ya ce, "Yauwa, sai ki ta yi mana addu'a, kin ga very soon za a saka auren sister ta. Idan mun gama wannan zan fara shigar da maganar ki wurin abbana." Kanta ta kwantar saman kafaɗarsa, ya saka hannunsa ya tallafo ta da kyau, suka yi shiru na wani lokaci. Cup na mocktail ya ɗauka ya kara mata a baki. Ta kai straw ɗin bakinta a kunyace ta kama tana ja a hankali kamar wata 'yar bebi. Bata sha da yawa ba ta mayar bakinsa, kamawa ya yi. Sai da ya cika bakinsa sai ya tallafo bakinta ya haɗe da nasa, ya zuba mata a bakinta, babu shiri ko ta shanye. Lower lip nata ya cafke yana ta tsotsa, tun yana yi a hankali har abin ya sauya salo. Haka take ta biye mishi ba don ta saba ba, sai dan tsantsan soyayyarsa da ke addabar zuciyarta. Ta jima tana mafarkin irin wannan rana. Ya yi ƙoƙari matuƙa wurin saita kansa saboda kada ya wuce gona da iri, sai da suka tsagaita sannan ya relaxing a saman sofa yana mai da numfashi a wahalce. Kallon mamaki take bin sa da shi, irin dama haka kake so na? Komai na tsagaitawa suka yi ciye-ciyensu, yana lura da lokaci, ƙarfe 9 ne na dare. Ya dube ta ya ce, "Baby love, mu tafi in sauke ki a gida. Na san yanzu Maryam za ta fara nema na a waya." Bata wani ji haushinsa ba, ta kama hanya suka nufi gidansu. Nan ma sai da suka sha soyayyarsu sannan ya ɗauko kuɗi ya ce, "Ga wannan ki bawa papanmu, wannan kuma na mama ne." Ya janyo wani leda far ya ce, "Wannan kuma na matata ce." Godiya ta yi masa sosai suka yi sallama, sai da ya tafi sannan ta shige gida. Tana isa duk suna harabar gidan ana shan iska saboda babu wutar su, yawanci cikin dare ake kawowa a ɗauke da safe ko da rana. Kuɗin Papa ta ƙirga 5,000 ne, na mama 5,000, haka ta bawa kowa nasa. Wani mahaukacin tsaki Papa ya ja, ya ce, "Amma yaron nan matsiyaci ne, yana matsayin assistant controller general gaba ɗaya, amma ya rasa abin da zai ba da a kawo min sai ₦5,000 kacal, ina laifin 50,000 ko 100,000?" Mama dai godiya ta yi da sanya albarka, tana hararar Papa, ta ce, "Idan ya maka kaɗan ka kawo a mayar masa. Ai da baki bashi ba matan da ni ce ke ce fa ne." Ciwo ma dai ɗaki ta shige tana duba ledar. Body spray ne kala uku, sai Arabian perfume, sai shampoo da conditioner da kuma hair cream, sai body lotion da shower gel, sai kuma ₦3,000 a ciki. Murna har cikin zuciyarta, nan take ta tura masa sako na tsantsar godiya da ƙauna. Gidan su Maryam ya wuce, wacce ta matsa masa da kira, basu jima ba ya ɗauke ta suka yi gida. Duk iya bin diddige da zarginta bata gano komai ba, haka ta haƙura suka yi bacci. Bayan kwanaki 2 da zuwanta gida, sai zazzaɓi mai zafi ya tasa ta a gaba da yawan kasala. Asibiti suka nufa. Gwajin farko aka tabbatar musu tana da shigar ciki. Murna wurin Muhsin kamar ya goya Maryam, sai godiya yake yi wa Allah sosai. Waya ya buga wa iyayensa ya sanar musu, kowa yana musu fatan alkhairi. Tun daga lokacin yake jinyar matarsa, ya manta da wata Chioma saboda cikin ya zo mata da laulayi matuƙa. Chioma ta shiga damuwa sosai ganin lokaci na ta tafiya babu wayar Muhsin, idan ma ta kira baya shiga saboda wayar a mota yake barinsa, gashi caji ya ƙare bai ma sani ba. Tun Chioma na ƙirga kwanaki har aka yi sati shiru, har wata babu labarin Muhsin. Gashi an fitar da batch A na list ɗin sunayen student, babu sunanta, babu na su Nafisa da Safiya, babu na Cinyere. Nan faɗansu da Safiya ya dawo mata a zuciya, kada dai malamai sun yi amfani da wannan damar ne aka cire sunayensu. Shawarar neman Muhsin ta yanke, amma ta rasa ta inda za ta fara. Gidan su Khadija ta nufa. Inna bata nan sai Dije da ƙannanta. Ta ce, "To, yau a gidan namu?"
Na yi tunanin an janye hulɗa da mu 'yan polytechnic sai ire-iren ku nurses. Kwaɓe baki cewa mata ta ce, "Ke, ni ba wannan ya kawo ni ba, akwai magana mai muhimmanci da na zo da shi." Dariya cewa mata ba ta ce, "Ai dama ba a ganin ki a gidan nan sai idan da magana ce ta kawo ki. Kin mai da ni chief advisor ɗinki ko? Tashi ki tafi, ni babu wata magana da zan yi da ke." Ce mata cewa mata ta ce, "Haba masoyiyata. Kin san dai banda aminar da ta wuce ki, idan ban kawo miki kuka na ba ina kike son na kai kaina? Dan Allah ki saurare ni akan maganar Oga Musin ne." Ta ce, "Ai dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce na koki, menene kuma ya faru a wannan lokacin?" Gyara zama cewa mata yi saboda kaf duniya ba ta jin za ta iya ɓoye wa DJ sirri ko kuma damuwarta. Abubuwan da suka faru tun bayan aurensa har kawo yanzu ta zayyana mata. Shiru na wani lokaci ne ya biyo baya. Ta ce, "Anya Ociyaka, mutumin nan ba yaudara ki yake yi ba? Ke kin ga alamar aure a wannan yanayin? Anya ba jikinki yake sha'awa ba tunda har ya kai ga fara haramtacciyar mu'amala da ke?" Bata fuska ta ce, "Ni ban ce ki zage ni ba malama. Na ga ai dan uwanki ne musulmi, zaki fi ni sanin halinsa. Menene kuma abin tambaya na wai aure na zai yi? Ke ce kika faɗa min abbansa babban malamin addini ne. Haka yaran suna da sani sosai na addini da tarbiyya. Idan har haka ne, menene dalilin sa na yaudara ta?" Ta ce, "Zamani, zamani shine dalilin da zai saka yi fatali da sani, addini, tarbiyya da nasabarsa domin samun biyan buƙatar kansa. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce kada ku zagi zamani domin ni ne zamani. Ma'anar wannan hadisi yana nuni da cewa Allah shine ke da zamani, saboda haka kada ɗan adam ya zagi zamani. Misali, a zamanin da ya gabata, tun kafin bayyanar addinin Islama, za ka samu akwai mutane masu kamewa da gujewa saɓan Allah duk da suna da ƙarancin sani. Haka zalika zuwan zamanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan zamani namu da muke ciki, idan muka yi duba da irin ta'addanci, baɗala, zinace-zinace, ha'inci, zamba cikin aminci da sauran munanan abubuwa da ke faruwa, za ka samu mutane masu cikakken ilimi da sani sun fi rinjaye wurin aikata saɓan Allah. Ba wai don ba san hukuncin aikata hakan ba, sai don son zuciya da biyan wata buƙata tasu na ƙashin kansu a duniya. Kenan ba zamani ne ya zo da shi ba, su ne suka yi ra'ayin aikata hakan saboda son zuciya. Kenan ba za mu ce Allah wadai da wannan zamani ba, sai dai a ce Allah wadai da abin da mutanen wannan zamani suka zo da shi. Cioma, abin da ya sa na baki wannan labarin, gaskiya da amana ta yi karanci a wannan lokacin da muke ciki. Ki duba yanzu manyan malamai masu sani da tarin ilimin addini da yawan su sun rikide sun koma malaman tsubbu kuma bokayen ƙarfi da yaji saboda neman duniya. 'Ya'yan malamai sun zama fasikai mazinata saboda son rai da neman duniya. Ba lallai ki fahimci abin da nake faɗa miki ba, kuma ba lallai zuciyarki ta aminta da hakan ba, amma tabbas zuciyata na raya min akwai wani sabon al'amari a tattare da wannan bawan Allah. Shawara ɗaya, ki yi taka tsantsan da shi, kada ki yi saurin sakar masa jiki. Idan so samu ne, kada ki sake bin sa wani joint hira. Idan ba zai iya tsayawa ƙofar gidanku ba, to a haƙura da hirar a yi a waya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade